Wato a gaskiya shi Nafi'u Bala kowa ya san cewar ɗan kwangila ne, kuma matashi ne mara kishi, wanda baya kishin 'yan arewa, baya kishin 'yan Najeriya, barantana ma kan kansa. Duk wanda ya kalli abin da Nafi'u yake, mutumin da ya zo ya yarda da shugabanci na David Mark, aka gan shi, duk duniya ta gan shi, kuma daga baya ya je ya canja ra'ayi, ko kuma ya shiga ɗaki aka ziga shi, aka ba shi kwangila don ya zo ya hana ruwa gudu. So duk wanda ya kalli Nafi'u Bala ya san cewar mutum ne wanda yake mashirmanci, wanda kawai ba kishin al'umma ne a gabansa ba. Saboda ai dama al'ummar Nasarawa sun gaji da shi wannan dan majalisa ɗan bakara, sun gaji da shi saboda bai mora wa al'umma komai ba, ba abin da ya mora wa al'umma karamar hukumar Nasarawa. To ai mu ba mu ga aikin ba. Yanzu ka je hoto da kuka suke da shi. Mu nan Tudun Murtala gashi nan ya zo ya yi mana titi half done. Wato gwamnatin jihar Kano wacce take mu yanzu a wajen mu gwamnati ce da muka kafa, amma a wajen mu ta zama ta adawa. Idan ka kalli gwamna yana magana wai jam'iyya mai gwamnoni 31 ko menene, ai gwamnati a tsorace take. Sunana Comrade Rabiu Adam, Tudun Murtala.
To ba ka ganin a matsayinsa na matashi kuma wanda yake kirarin cewar jam'iyyarsa, ko in ce jam'iyyar ta ADC, idan mutum ma ya haura shekaru 50 ba zai yi masa takara a cikin jam'iyyar ba? Ya kake kallon wannan? Sannan kuma ku a matsayinku na matasa, hakan ba wani abin ci gaba ba ne ko hoɓɓasa a gare ku?
Wato wannan tsari ne na rusa demokaradiyya. Ita demokaradiyya abu ce ta 'yanci da ra'ayi. Wato duk wannan wani tsari ne na gwamnati mai ci na ruguza 'yan adawa. Ka kalli abin da aka yi wa PDP, da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu aka dinga zagargara 'yan PDP, haka aka dinga kwambatin gwamnoni suna komawa ba tare da sun so ba, suna ji suna gani suke komawa tsagin shugaban ƙasa, saboda kawai kar a samu opposition mai ƙarfi. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne da ake ta bujurowa da shi a cikin tsarin jam'iyyar ADC, illa kawai ya za a soki 'yan adawa, a rage musu ƙarfi, a hana su gudanar da adawa yadda ya kamata.
To ku a matsayinku na matasa, wacce hoɓɓasa kuka yi wajen ganin cewar kun kawo sauyi, musamman tunda za a iya cewar farawa daga gida, wanda irin hoɓɓasa kuke wajen ganin cewar kun kawo sauyi a yankunan ku da sauransu?
To alhamdulillah, in ka zo maganar canji na matasa, ka ɗauki Nasarawa Local Government inda na fito. Akwai matashi ɗan gwagwarmaya mai jini a jika, mai yi da guminsa da kuɗinsa da lokacinsa da tunaninsa da komansa domin ganin rayuwar matasa ta inganta. Wannan matashi ba kowa ba ne illa Barista Ismail Abdullahi Muktar, wanda lauya ne gogagge, yana da ƙwarewa, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya ga yau. Kuma shi babban abin ma da zai burge ka, ba abin da ya mai da hankali irin rayuwar matasa. Rayuwar matasan na ya shafi 'yan makaranta masu WAEC da JAMB da NECO, rayuwar mata, empowerment nan da can, duk abin da zai inganta rayuwar al'umma, barista abin da ya tasa a gaba kenan.
Kuna ganin zai iya kawo sauyi, musamman duba da cewar Nasarawa fa kamar akwai ƙalubale musamman a gaban jam'iyya, ko in ce wacce ba ta da mulki, opposition party kenan?
Wato ina tabbatar maka cewar ɗamarar da barista ya yi a wannan tafiyar, Barista Abdullahi Ismail Muktar ya shirya matuƙa yadda baka tunani, domin kuwa mutum ne jajirtacce wanda yake amfani da ƙwaƙwalwa, ba kawai da kaya yake siyasa ba, lissafi ne da shi. So saboda haka ina ganin ƙarfe 11, 12 zuwa ƙarfe 1 kusan ta mana yawa wajen kada ƙwace goruba a hannun kuturu. Saboda ai dama al'ummar Nasarawa sun gaji da shi wannan dan majalisa ɗan bakara, sun gaji da shi saboda bai mora wa al'umma komai ba, ba abin da ya mora wa al'umma karamar hukumar Nasarawa.
Duk da ikirarin da ake na cewar yana ayyuka, yana ayyuka, yana
To ai mu ba mu ga aikin ba. Yanzu ka je hoto da kuka suke da shi. Mu nan Tudun Murtala gashi nan ya zo ya yi mana titi half done. Titin da aka yi shi a shekara ɗaya ya farfashe, ɗaya hannun ma ba a ƙarisa shi ba. Kullum yana buɗe al'ummar karamar al'ummar unguwar Tudun Murtala da ƙura, ya zuba jar ƙasa. In ka je ka duba shagunansu da lokuna wanda suke kusa da gurin, za ga kullum suna cikin jar ƙasa, wanda ƙarshen ta ma ya haifawa al'umma asma da sauransu, masu tsohon tari ya tashi.
To idan a matsayinka dai mu kalli wannan ɓangaren na matashi, ya kuke kallon al'amuran yadda jihar Kano suke tafiya a halin yanzu?
Wato gwamnatin jihar Kano wacce take mu yanzu a wajenmu gwamnati ce da muka kafa, amma a wajenmu ta zama ta adawa. Idan ka kalli gwamna yana magana wai jam'iyya mai gwamnoni 31 ko menene, ai gwamnati a tsorace take saboda wannan coalition din da aka yi, ai ya ji shi kanshi shugaban kasa a tsorace yake da shi, shi yasa ake ta suka. Gwamnati ce ta coalition ne wanda ya haɗa gurguzun matasa 'yan ra'ayi.
Wanda suke da kuɗinsu a hannu da zuciyar yi. Saboda haka a tsorace ake da wannan ADC, shi yasa ake ta kawo mata suka ta nan ta can, ta nan ta can, domin a ga an gurgunta ta. Kuma da yardar Allah ADC za ta kafa gwamnati daga sama har ƙasa.
Kuna ganin shi gwamnan jihar Kano ba akan daidai yake ba, duba da cewar ya yi ikirarin cewar fa abin da ya fitar da shi daga NNPP shine fa ya fitar da ku kuma daga NNPP ka koma wata jam'iyyar kenan? Kun ga an yi 50-50 kenan, kowa ya ci amana kowa kenan.
Fitar gwamna daga NNPP ra'ayi ne da kuma buƙatar kai da kai. Saɓanin fitar mu daga NNPP, coalition ne na ceto Najeriya daga hannun wannan gwamnati wacce take ba abin da take illa gallazawa al'ummar Najeriya. Tsadar mai, tsadar fetur, tsadar siminti, tsadar rayuwa, rashin tsaro, nan da matsaltsalin masu yawa ba zan iya lissafo su ba.
To ba ka ganin kuma manyan mutanen da aka haɗa ita jam'iyyar ADC su ne dai wanda suka fito daga jam'iyyar APC?
Amma ka gane cewar mutanen da aka haɗa a ADC mutane wanda suke kowannensu yana da CV mai ƙarfi, ba kuma wani wanda yake za ka ɗaga ka ce yana da kashi a gindi wanda ba zai iya fitowa ya mora wa al'umma ba. Irin su Atiku Abubakar ne fa, irin su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamna sau biyu, tsohon sanata, tsohon minista, tsohon board member. In ana ta faɗo ma sibin sibin abun da yawa. Saboda haka mutane ne gogaggu wanda kowannen su zai iya shugabantar Najeriya. Za a gama a maganar su kowa ƙoƙari yake cooperating, duk wanda aka bawa takara ya yarda cewar duk wanda aka bawa shi zai mara baya. So har yanzu ba ma a zo maganar waye zai shugaba, waye zai mataimaki ba. Magana ce kawai ta ya za a yi a ceto Najeriya.
To amma ba ka gani cewar ita wannan APC, kamar yadda gwamna yake wannan ikirarin, ba ka gani kamar za su yi amfani da wani strategy, duk da wasu za su ce ko za a yi amfani da kuɗi ko wata hanyar wajen siye al'umma?
Hakika muna gani, amma ka sani shi kuɗi yana da bambanci da ra'ayi. Shi yasa mu 'yan Kwankwasiya koyaushe a tsaye muke. Yanzu ka kalli mazaɓata ta Tudun Murtala, wasu mutane sun zo suna bin mutane har gida suna raba musu kuɗaɗe domin su dawo tafiyar APC. Although wanda ake babbawa kuɗin nan ba halattattun 'yan Kwankwasiya ba ne, mutane ne irin wanda dama haye ko dawowa suka yi, kuma zuciyarsu ba ta da ƙarfin imani irin na siyasa, shi yasa ake ta bin su. Akwai wani ɗan takarar maraya da kuɗi ya je ya rungumo jakar kuɗi yana bin mutane gida gida yana raba musu kuɗi. So ina ganin wannan wani abu ne wanda ba zai tasiri a wajen al'ummar jihar Kano ba, ba zai tasiri a wajen 'yan Najeriya ba. 'Yan Najeriya sun waye. Maganar ka ɗauko wani kuɗi ko wanda bai taka kara ya karya ba ko wani abun shinkafa ko wani abu ya daina tasiri a rayuwar 'yan Najeriya.
To me ya saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yabawa jagoran mazaɓata Ambassador Sani Jibrin SK, wanda mutum ne kai kaɗai gayya, wanda ya haɗa ya gwara kan mutanen Tudun Murtala. 'Yan APC zuciyarsu bugawa take yi, cikinsu ya ɗuri ruwa, saboda kawai ya tsaya ya riƙe tsarin Kwankwasiya. So ina ganin ina yaba masa sosai bisa wannan namijin ƙoƙari da yake yi a mazaɓar Tudun Murtala da ma siyasar Nasarawa Local Government.